Ya ku bayin Allah, wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum, lokacin fahimtanta yayi. Ya ku mutane muminai, kowa fa yayi ta kansa, lokaci yayi, kowa baya fa masu wa'azi da wanda suke sauraron wa'azi, masu karanta Alqur'ani da masu fassarawa da masu huduba da wanda suke sauraron huduba, wallahi sai ɗaiɗaiku ne a cikin mu Allah ya sa suka tsira. Kowa kai mu'amala da shi zaka ga mamaki, musamman in akwai mu'amalan kuɗi. A ko ina mun zama ƴan warwaso, a ko ina mun zama marasa kirki, a ko ina mun zama ƴan danniya. Duk wanda ya ga inda zai samu, jira yake taka ɗan uwansa ya samu. Duk wanda ya ga inda in an shiga za a samu, baya tuna cewa halal ne ko haramun ne, so yake kawai a shiga. Ya ku bayin Allah, sai mun gyara. Al'amari ya lalace, shi yasa ƙasa muke cikin yunwa, muke cikin damuwa, muke cikin talauci, muke cikin kunci, muke cikin wasu irin yanayi wanda ba su da kyawu. Babu security. Hanyoyi da yawa idan mutum yana tafiya, ba tunanin motarsa za ta yi hatsari yake yi ba, a'a, tunanin abin da zai samu na barazanar rashin security ne. Ya ku bayin Allah, ku duba ayoyin Alqur'ani. Allah subhanahu wataala yake cewa, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Yace Allah subhanahu wataala ya buga misalin alƙarya wacce da ta kasance aminatan mutma'innatan, amintacciya, cikin nutsuwa. Wa'ansu mutane daga cikin dattijai, ko da a masallacin nan za a iya samu watakila insha Allah, waɗanda da suna karɓan salary bai kai ₦100 ba a wata, amma yana isan su sayan abinci, yana isan su yi ɗinki, yana isan su walwala. Kuma da yawa daga cikin mutane a garin nan, cikin masallacin nan, ba mamaki a iya samu insha Allah waɗanda sun san cewa lokacin da suke kama hanya su sa kuɗin su a buhu su tafi garuruwan da suke kasuwanci, ba abin da zai same su. Amma a yau an wayi gari kuma wa'inda suke wancan lokacin suke za kuɗin su a buhun su tafi, ba a tare su ba, ba a yi komai ba, suna nan a raye a yau suke ganin kuma abin da yake faruwa. Ma'ana kanat aminatan mutma'innatan, garin da ya kasance cikin aminci, cikin nutsuwa, fa kafarat bi an'amillah, sai muka kafirce wa ni'imar Allah, muka ce dabaran mu ne za ta ga wadatar da mu, muka ce wayon mu ne zai wadatar da mu. Wayanda suka shiga gwamnati suka zamanto da yawan su azzalumai ne, su danne talakawa, su ɗebi kuɗaɗe. Zaka ga mutum shekara 4 kawai zai riƙe mukami, amma yana sayan kayan biliyoyi da kayan kaza, shi ma so yake yayi takara, yayi kaza, yayi kaza, ya gina kaza, ya gina kaza, a lokacin da ƴan uwansa suke cikin yunwa, suke cikin talauci, suke cikin damuwa, suke cikin kunci. Da yawa daga cikin mu za mu iya yin wa'azi, mu ce kaza, mu ce kaza, mu razanar da mutane, wasu ma su yi kuka in muna wa'azi, amma in kaga aikin mu in akwai mu'amalan kuɗi, wallahi sai ka ji tausayin mu.